أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na fasarar hudubar harami wanda ke zuwa mai sauraro daga haramin Makka kai tsaye, wanda a wannan rana mai albarka Fadilatu Sheikh Dr. Salih Abdullah Humaid shine jagoranci gabatar da wannan hutuba mai albarka wannan rana ta Juma'a, yayin da za mu kasance da malam insha Allah ta'ala kai tsaye wajen fassara wannan hutuba mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah ga abin da ya datar kuma ya shiryar, ya ciyar kuma ya shiryar, ya kuma wadatar, sannan kuma ya kiyaye. Yana da godiya akan dukkan abin da ya mana baiwa gare shi. Duk wanda Allah ta'ala ya ba shi dama zai kiyaye shi. Ya ba mu arziki sama da abin da muka roƙe shi, sannan ya azurta mu da ilimi sama da abin da muka jahilta. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Na ya tsare mana dukkanin ni'imominmu, sannan kuma ya ɗauke mana dukkanin wani bala'i, ya karrama mu da mafi alkhairin kyauta, sannan kuma da yalwar arziki da kuma lafiya. Ina shaida shugabanmu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, shine annabin rahama, sannan shine hasken al'umma. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa wanda suke su ne jagoran al'umma, su ne kuma haske a cikin duhu, da wanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashin kiyama da tsira da aminci. Bayan haka, ina muku wasici da kaina ya ku bayan Allah da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama. Ku sani cewa babu wani hutu ga mutum sama da mutum ya kyautata zato ga Allah. Wanda kuma ya kasa shine wanda ya iya kasantar da siyasar zuciyarsa, wanda kuma halayensa suka munana to ya samu ci baya. Sannan kuma abin da ke ci gaba shine tunanin mai hankali akan duk abin da ke daidai. Hikima ta tabbata ga Allah da kuma al'amari wanda yake daidai. Ka kasance ya kai bawan Allah, ka kasance ya kai bawan Allah mai kyautata zato, ko da ko ba ga kyautawa ga mutane ba. Kyakkyawan aiki yana kai mutum zuwa ga soyuwa, sannan kuma ita kuma ƙiyayya tana kai mutum zuwa ƙiyayya, gaskiya kuma tana kai mutum zuwa ga fiƙa, sannan ƙarya tana kai mutum zuwa ga tuhuma. Lalle Allah ta'ala na cewa daidai da abin da ba daidai ba za su taɓa haɗuwa ba. Ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, domin wanda yake tsakaninka da shi akwai adawa, to kamar wani abu ne wanda yake Allah ta'ala yake cewa ba mai samun wannan rabon sai wanda ya haƙuri, kuma ba mai rasa ta sai wanda ya kautata al'amarinsa. Ya ku bayan Allah, haka sunnonin Allah ta'ala suke gudana cikin rayuwa, wanda da yawa daga cikin nemominsa mutane da yawa suna gafaltuwa gare ta, ba sa iya riskarta sai wanda ya kasance bala'i ya same su, sannan kuma wani bala'in ya sauka a kansu, sai a wani lokacin ne za su iya koma zuwa ga ni'imomin Allah suna ganin su, bayan kuma a can da ta kasance a gabansu, amma sun kasance a baya suna masu gafala kan wannan. Ya ku bayan Allah, idan har al'amarin ya kasance a haka, to ku yi tunani ku gani yayin da Allah ta'ala ya ma musulmai baiwa da dawo da waɗannan buɗe masallatai da aka yi yanzu, da tsayi da sallolin juma'a da kuma na jam'i a ciki, ku yi tunani kuma ku gani yaya farin ciki ya bayyana a cikinsu da kuma yalwa da farin cikinsu yayin da suka dawo zuwa ga masallatayensu bayan da an nesanta su da wannan masallaci akan wannan annobar ta zo. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta tafiyar da ita, ya kuma yi mana baiwa da abin da ke na farin ciki. Lalle hakika Allah mai ji ne mai amsawa ne. Lalle musulmi sun dawo zuwa ga farfajiyar sallarsu da kuma abin da yake shine wani ɓangare na aljanna. Lalle mafi gaskiyar zance shine wanda ya ji daɗin sujada, wanda kuma ya samu wannan bayan lafiyarsa, to wanda yake mara lafiya ya samu lafiya ya fi jin daɗin lafiyar. Hakanan wanda yake kuma nesa ya zo kusa ya fi jin daɗi. Ya ku yan uwa musulmi, da a ce masallatai za su bar labarin halin da suke ciki yayin da ma'abotanta suka ƙaurace mata, da za a samu wani cikakken labarin na masallaci yayin da suka zo suna masu arwala, suna masu tsarkake jikinsu, suna kuma masu gaggawa da kuma asubanci zuwa masallaci, suna ma zuwa sahun farko, za mu ga cewa da cin farin cikinsu a cikin ruku'u da sujada da karanta alkur'ani da kuma zikiri, wanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da ranar kiyama ba sa tsoron kowa sai Allah.
Wanda kuma wata kasuwanci ba ta iya ɗauke su daga ambatan Allah da tsaye da sallah da ba da zakka, suna tsoron haɗuwa da ubangijinsu a wata rana wanda zukata da kuma idanu suke raurawa. Mazaje ne zukatansu suke ɗamfare da masallaci, kuma suke tsaye a wajen ginshikin masallaci, suna jin daɗi da zukatansu, ba sa fahimtar komai a wajen ƙin zuwa wajen masallaci, sai dai ko da nesa gare shi, kamar yadda suke neman lada a wajen Allah, kamar yadda suke jiran wannan, suna ƙoƙari su yi rigaye zuwa ga masallaci a asubancinsa. Lalle hakika wannan suna cikin mutum bakwai waɗanda Allah ta'ala zai yi ma inuwa a gobe alƙiyama, ran da babu wata inuwa sai tashi. Wasu mazaje waɗanda zukatan suke da alaka da masallaci. Hafiz Ibn Rajab, Allah mai rahama, yake cewa wanda zuciya take da alaka da masallaci shine idan ya fita ba zai ji daɗi ba har sai ya dawo cikin masallacin. Wannan mutumin yana mai son masallaci ne, sannan kuma yana ƙoƙarin yin bautar Allah a cikinsa. Idan ya fita kuma zuciyarsa tana da alaka da masallacin har sai ya dawo. Allah mai rahama. Lallai wasu daga cikin malamai suna cewa mutumin da ya kasance yana jan zuciyarsa zuwa ga da'a ga Allah ko ya biyu kuma akan haka, to lallai wannan zuciyarsa tana kai shi zuwa ga abin da zai tabbatar da shi. Zuciya tana kiran mutum zuwa ga abin da yake so ne. Ku sani san cewa zuciyarsa ba za ta kai shi zuwa ga abin da ke ba ibada ba, sai wanda yake baya bin Allah. Shi masallaci yana zama cewa yalwa ne a cikin ƙirji da kuma waraka gare shi, kuma kyautata zato ga Allah Ubangijinmu. Ya ku bayin Allah, mu musulmai, ya hakika wannan annoba ta zo muna ta hana mu zuwa masallatayyanmu ba don komai ba sai dai kawai wannan musiba. An samu waɗanda suke zuciyarsu take da alaka da masallaci suka shiga cikin damuwa da bakin ciki. Ya ku bayin Allah, lallai lallai hakika son masallaci so ne wanda yake na mumini, ko da yaushe yana son abin da Allah da manzo suke so, yana kuma kin abin da Allah da manzonsa ba sa so. Imam Nawawi, Allah mai rahama, yana cewa son masallaci yana kasancewa mulazamar jam'i da kuma kiyaye akan sallar jam'i. Yana daga cikin fiqhun da za mu gane wannan, yana daga cikin fiqhun da za mu gane a cikin wannan, malamai suna cewa dangane ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'allaqan bil masajid, suka ce lalle haƙiƙa ana ɗaukar wannan ne daga akan abin da yake na ɗamfaruwa, shine so. Dan haka zuciyar ɗan adam tana da alaka da masallaci, ma'anarsa shine yana mai tsananin soyayya zuwa ga masallaci da kuma son yin jama'a a cikin haɗuwa cikin jam'i, da kuma lizimtar abubuwan da su kama natsuwa, da kuma kyakkyawan tafiya, da kuma nizami da tsari. Mutum ba zai gushe ba a cikin sallah muddin ya kasance yana mai jiran sallah a koda yaushe. Muddin ya kasance yana jiran sallah, to wannan yana cikin zimmar sallah, kuma mala'iku ba su gushe ba suna mai addu'a muddin ya kasance a cikin wannan masallacin, suna cewa Allah mai gafara, Allah ka mai rahama. Dan me yasa wannan ba za ta tabbata ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba zan nuna muku abin da Allah yake kankare zunubai da shi ba ya daga daraja? Suka ce ya gaya mana ya Rasulullah. Yace kyautata arwala a yayin ki da kuma yawan tafiya zuwa masallaci da jiran sallah bayan sallah, wannan shine ribaɗi, wannan shine ribaɗi. Dan haka waɗannan mutanen zukatan suna da alaka da masallaci, wasu kuma suna can zukatan suna da alaka da kasuwanni da kuma kallace-kallace da kuma kula da abubuwan da suka shafi sada zumunci a cikin wayoyi. Don haka zukata ba taɓa zama daidai ba. Imam Qatada yana cewa baya dacewa ga mumini a gan shi a wani waje face waje guda uku: masallaci da zai raya shi, ko kuma gidan da zai rufa mai asiri, ko kuma wata buƙata wadda babu laifi a kanta. Don haka masallaci yana da wasu khususiya, yana da khususiya guda uku, kamar Imam Ahmad yake cewa kyautata magana ko kuma hikima ko kuma wani abin da zai kawo daidai. Sannan madalla madalla ga wanda yake kiyaye wannan abu kyakkyawa wanda Allah ta'ala ya yi mai wannan baiwa din da kuma wannan karamci daga shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ku yi bishara ga masu tafiya a cikin duhu zuwa masallaci da cikakken haske a gobe alƙiyama. Wanda ya yi sammako zuwa masallaci, to lalle hakika Allah ta'ala zai mai tanadin wani mazauni a cikin masallaci duk lokacin da ya taho. Ya ku bayin Allah, abin da za mu ƙara kallo a cikin wannan farin cikin da muke da shi da wannan bisharar da kuma wannan zababben al'amari da Allah ya ba mu, yayin da muka ga suna zuwa masallaci suna haɗuwa da farin cikin Allah subhanahu wataala, suna dawowa zuwa ga ɗakinsa, suna masu sallah a cikin riyadul janna, sannan kuma suna tsayuwa a gefensa. Ya zo a cikin hadisi daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da zai zo masallaci domin sallah da zikiri Face Allah ta'ala ya yi mai farin ciki kamar yadda mabota farin ciki suke farin ciki idan wani dawo zuwa gare su. Ibn Abi Shayba da Ibn Majah da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban suka rawaito shi a cikin sahihansu da Hakim kuma ya ce sahihi ne akan sharɗin malamai guda biyu, Albani kuma inganta hadisin. Ma'anar tabashbash shine farin cikin dawowar wanda ya tafiya ga 'yan uwansa. Ya ku bayin Allah, ya zama wajibi mu kula da cewa bayan wannan akwai saukar mala'iku wanda suke shaida sallar asuba da kuma sallar la'asar. Wannan mala'ikun da suke shaida wannan riyadul janna din da kuma wajen zikiri, da kuma mala'iku wanda suke zama suke gafara, neman gafara da kuma istighfari ga wanda yake jiran sallah. Ya ku bayin Allah, da a nan za mu fuskanci cewa wani al'amari mai girma da za mu ƙara kula da shi shine masallaci waje ne na babban matsayi a musulunci. Kuma saninmu ne cewa masallaci wajen abu ne na soyuwa da kuma waje ne wanda ake da alaka da zuciya da shi. Don haka ya kasance annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake sana'anta al'amari mai kyau. Idan ya dawo daga tafiya, yana fara abun na farko shine masallaci, kafin ya zuwa ga wata mata sai ya shiga masallaci ya raka'a biyu, sai ya zama masallaci shine farkon abin da yake fara takawa bayan ya dawo daga tafiya, kafin ya tafi wajen iyayensa ko 'ya'yansa ko matarsa. Mutum ya tsaya tsakaninsa da ubangijinsa, yana gode ma ubangijinsa, yana jin daɗin dawowa da kuma dawowarsa daga tafiyarsa, ya haɗu da iyalinsa da kuma masoyansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, idan har ya kasance majalisan fadar masu mulki da wajajen da ake girmamawa ana nisantar ɗaga murya da kuma yawan motsi da kuma samun nutsuwa a cikinsu, to ku duba ku gani da abin da addini ne zo da shi na girmamawa ga Allah. An so a sanya kaya masu kyau, a sanya kaya masu kyau da kuma zuwa masallaci da nutsuwa da kuma tsayuwa a cikin sau da kuma kauce ma tsallaka wuyan mutane da kuma yin abin da ba daidai ba a cikinsa da ɗaga murya. Duk waɗannan an nemi nesanta mutum da su. Ya zo a hadisi wanda manzala sa sai ke cewa sahun bayana ya zama masu hankalinku su ne za su biyo bayana, sannan kuma ku nisanci irin abin da ake a kasuwa. A kasuwa shine a dinga rigingimu da ɗaga murya da kuma abin da bai dace ba. Yana daga cikin abin da ake so, yana daga cikin abin da ake so a wannan kwanaki, musamman a wannan kwanaki, shine lizimtar abubuwan da suke na daidai da kuma bibiyar tsari wanda za su kawo mana ci gaba domin samun kiyayewa akan lafiyar mutane gabaki ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle Allah ta'ala ya cewa masu raya masallacin Allah su ne suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, ba sa tsoron kowa sai Allah.
من آمن بالله
Wannan madalla da zaman sa daga cikin shiryayyu. Allah ya amfani da ni da littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina neman tsarin Allah da ni da ku da sauran mutane gaba ɗaya. Ina faɗin wannan magana tawa da neman gafar Allah daga dukkanin musulmai da kuma musulmai maza da mata. Ku nemi gafar Allah, shi mai rahama ne mai jinƙai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ba da farlarsa daga dukkanin bayinsa. Na tsarkake Allah akan abin da bayi suka tsayuwa akan haƙƙinsa, ina kuma gode masa akan abin da ya yalwata gare shi na arzikinsa. Na shaida ba mu bauta da gaskiya da cancanta ga Allah sai Allah, wanda ya keɓanta daga girmamawa, sa'an nan kuma ya kuɓuta daga kishiya ko ɗa. Na shaida kuma lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah ya zaɓe shi, ya yi mai wahayi da abin da ya mai wahayi gare shi, tsira da amincin Allah da albarka a ƙara tabbata gare shi muddin aka yi zikiri gare shi tsakanin harshe da kuma laɓa guda biyu, da iyalan gidansa, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare su wanda ba su da iyaka. Bayan haka, ya ku taron musulmai, ba a san a cikin wani diwanin wata wayewa ba ko kuma wata civilization na mutane ba irin yadda aka samu na maslahar ɗan adam da kuma abin da aka ɗauke shi da shi, kamar irin yadda masallaci ke kima a wajen musulmai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya asasa shi waje ne na taro, waje ne kuma na ci gaban su, kuma waje ne na shawara tsakanin su, waje ne kuma na haɗa zukatan mutane da kuma sanayyar juna. Lallai hakika wannan masallaci ya zama makaranta kuma jami'a ce, kuma waje ne na karantarwa akan abin da ya shafi jagorancin al'umma gaba ɗaya da kuma jagorancinsu. Ya ku yan uwana musulmi, Sannan ga Haramain Sharifain, ga kuma Alharamain Sharifain waɗanda suka kasance ba tsaye da sallah cikinsu ba, da kuma sallar Juma'a ko kuma jam'i a cikin wannan fitina da aka samu.
ويأتي
Allah, mun gode maka. Waɗannan masallatai suna gaba-gaba a wajen masallatai musulmai a wajen gina su da kuma raya su, wanda muka gani a cikin duniyar nan gaba ɗaya wajen taron musulmai a cikinsu, da kuma ƙibla ta al'umma ita ce alƙiblarsu, rayayyunsu da matattunsu, da kuma wanda suke tsaye a dazuka da kuma cikin birni. Umara da ziyara yana daga cikin manyan abubuwa da musulmai suke yi, amma kuma gashi an tsayar. Amma hajji rukuni ne na biyar a cikin rukunin musulunci. Sannan kuma muke gani a cikin wannan kwanaki da muke gaban suke gaban mu, wannan daula mai albarka, Biladul Haramain Sharifain, da kuma Mamlakatul Arabiyyah Saudiya da kuma jagorancinta, muka ga cewa wannan sun nuna girman waɗannan matsayi da kuma babbar darajar su, sai suka tsaya wajen kiyaye masallacin nan da kuma hidima gare shi, suka kashe dukiya mai tsada da kuma ƙoƙari wajen ci gaban wannan al'amarin da kuma kula da masu aikin hajji da masu zuwa umara. A nan za mu fuskanci abubuwa guda biyu waɗanda suke zuwa a cikin gabatar da farkon al'amura. Na farko shine abin da ya shafi tsaro, kamar yadda muka gani cewa Allah ta'ala ya cewa lalle farkon gida da aka gina shine Ka'aba, an sanya shi zama shiriya ga mutane, kuma akwai ayoyi bayyanannu a cikinsu, akwai maqam Ibrahim. Duk wanda ya shiga cikinsu kuma yana da aminci. Ma'abota ilimi suna cewa cikin tafsiri, wanda ya shige shi yana da aminci, ma'ana a ku tsaye da masa da aminci, sannan kuma ku kiyaye masa lafiyarsa. Da kuma wannan bayanin, Allah ya yi umarni da cewa duk wanda ya shiga ku kiyaye mai amincinsa. Wannan kuma Haramain Sharifain masu kula da shi suna tsaye a koda yaushe da jikinsu da lafiyarsu da kuma ci gabansu, suna ƙoƙarin wannan. Abu na biyu da za mu kula da shi shine abin da ya shafi tsalkake ɗakin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ke ku tsalkake shi ga masu tsayuwa cikinsa a gari da kuma masu zuwa ɗawafi da baƙi. Don haka tsalkake shi ta zahiri da baɗininsa, wannan duk ƴan uwa mu kula da shi. Sannan kuma ya ku ƴan uwa na musulmi, a cikin wannan za mu fuskanci abubuwa guda biyu: ƙoƙarin kwaɗayi a kan kiyaye lafiyar ɗan adam da kuma hana yaɗuwar wannan annoba ɗin, da kuma musamman abin da muke gani na annoba. Wannan abubuwa da muke gani ta wannan daula ta mai albarka, Mamlakatar Arabiyyar ta Saudiya, da take tsaye da kuma jagoranta wanda suke kula da shu'unin al'umma su gaba ɗaya wajen girmama wajen bauta ta Allah subhanahu wataala, da 'yan ƙasa da kuma masu aikin hajji da kuma masu umara da masu ziyara. Ƙoƙarin da muka sani da wannan kyakkyawar kulawa da ake da shi ga waɗannan wajaje masu albarka, da kuma abin da suke ƙoƙari su kiyaye na ci gaba da kuma girmama ayyuka a cikin wannan ginin su, da kuma kula da al'amuran da suka shafi jama'ar mutane ta hanyar sauƙaƙa ma mutane zuwa gare su, da kuma sauke dukkanin abubuwan da suke na ibada da girmama kowace irin girma a Makka da Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da muka sani a cikin su na tarihi yana ɗauke da shi na girmamawa da kuma al'amuran da suka samu ci gaba a cikin su. Yayin da wannan annoba ta sauka, yayin da wannan annoba ta sauka a cikin duniya gabaki ɗayanta, wanda sai muga cewa wannan daula mai albarka ta riƙi wani mataki domin a kiyaye 'yan ƙasa da kuma wanda suke tsaye a cikin wannan garin. Don haka suka kashe mahaukatan maƙudan kuɗaɗe wajen ganin an girmama wannan al'amarin, yadda muka ga cewa an kula da al'amarin da shafi wannan al'amarin. Mun gode ma Allah akan wannan. Don haka ta tsaye da umara ba domin ya zama cewa an tsare dukkanin musulmai ɗaiɗaikunsu da kuma gama garinsu gaba ɗaya. Yayin da kuma muga wannan al'amarin na aikin hajji ya zo, kuma ga kuma wannan annobar har yanzu bata gushe ba a cikin duniya, sai muka ga irin yadda ake ƙara samuwar marasa lafiya a kanta, sai aka yi ƙoƙari a ga dai an tabbatar da an yi aikin wannan hajji ɗin, da kuma ƙoƙarin kiyaye abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan lokacin. Don haka daula, Allah tsare ta, ta ɗauki matakai na guda biyu. Na farko shine ƙoƙarin da tabbatar da an yi aikin hajji ɗin. Na biyu shine ƙoƙarin kiyaye zaman lafiya da kuma lafiyar mutane ma'aikata aikin hajji. Don haka wannan al'amura da aka ɗauka sun zama cewa ana kula da kiyaye ɗan adam ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kar ku jefa kawunanku a cikin fitina. Haka nan Allah ta'ala yake cewa kar ku kashe kawunanku. Haka nan Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya raya rai kamar ya raya duniya ne gabaki ɗaya. Don haka aka kula da Al'amuran da suke shafi na shari'a tsalkakakkiya wajen ɗaukan dukkan matakai da za su a kiyaye wannan annobar, kamar yadda ya zo a cikin khabar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kaurace mu kuturu kamar yadda kake kaurace mu rayuwarka. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar a ɗauki dabba mai lafiya a bidai ta kan mara lafiya. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun je ta annoba, kar ku shiga a wani gari, kar ku shiga cikin ta. Idan kuma kun kasance a garin ta faru, kar ku fita daga cikin ta. Kamar yadda muke gani, ma'abota ilimi na wannan lafiyar suke cewa abin da ya shafi wannan girman al'amarin shine yadda take yaɗuwa shine a kauce ma yawan taruwan mutane, da kuma al'amarin da zai kawo tsari akan wannan shine a kauce ma yawan cunkoso har Allah ta'ala ya ka ɗauke wannan musiba ɗin da wannan annobar. Don haka muna kallon wannan abubuwan, wannan yana da alaka ne da kawai dan takaitaccen lokaci ne, ya ku bayin Allah, har sai Allah ta'ala ya ɗauke wannan musiba ɗin. Da haka ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, kuma ku sani cewa wannan gari mai albarka a ƙarƙashin jagorancin Khadimul Haramain Sharifain Malik Salman bin Abdulaziz da kuma yarimansa da kuma masu kula da al'amari irin Muhammad bin Salman, Allah girmama lamarinsu, sun yi ƙoƙari wajen kula da al'amarin da ya zama wajibi a kansu da yin hidimarsu ga waɗanda suke ma'abota lafiya da kuma masu ziyara, ganin cewa sun yi ƙoƙari a cikin tsarinsu da siyasarsu shine su tari waɗanda abin da shafi mutane waɗanda suke miliyoyin mutane a can baya. Amma yanzu ƙoƙarin da ake yi don a tsare lafiyar al'amarin mutane da kuma girmama waɗannan haramain sharifai ɗin da abin da ya shafi zamantakewar al'umma gaba ɗaya, aikin haji da umara da ziyara. Don haka a cikin wannan al'amarin a cikin haramain sharifain, don a tabbatar da wannan salama ɗin da kuma risala ta musulunci, ake ƙoƙarin a ga cewa an yi ƙoƙarin gyara, an kuma ɗauki matakai kafin waɗannan alhazai su isa ga wannan wajaje masu albarka, don ya zama cewa an kiyaye wannan martabar haramain sharifai ɗin. Allah sanya albarka a cikin wannan ƙoƙari da suka yi. Don haka ku yi salati taslimi ga fiyayyen nan shiryayye annabin ku Muhammad, kamar da Ubangiji ko umarce ku da wannan, yake cewa da kansa: lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah, ka yi salati da albarka ga bawanka kuma manzanka annabin Muhammad, masoyin nan naka wannan wanda ka zaɓa, da kuma iyalan gidansa tsalkakakku da kuma matansa uwayen muminai. Allah, ka yi yadda ga khalifofin nan guda huɗu a shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai gabaki ɗaya da tabi'ai da wanda suka fi tafarkin gaskiya zuwa ga kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da kuma kyautawarka, ya Ubangiji masu karamci. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai da kuma masu wuce gona da iri da kuma sauran masu barna wanda suke bata addini. Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara shugabanninmu da kuma masu kula da al'amuranmu. Allah, sanya jagorancinka jagorancin ma hannu wanda tsoronka kuma ya bi yardarka, ya Allah. Allah, ka dace da shugabanmu kuma ka karfafe shi da'arka, ya Allah. Ka ɗauke shi a cikin taimakon addinin nan da kuma taimakon musulmai, ka taimaka masa da mataimakansa da 'yan uwansa da abin da ke shine daidai, ka yi riko da makwarkwaɗakan zuwa ga tsoronka. Allah, ka datar da dukkanin shugabannin musulmai da aikin littafinka da sunnan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanya su zama rahama ga bayanka muminai da kuma sanya jagorancin su zama shine daidai ga musulmai. Allah, ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke, ka tsare jinin su, ka haɗa kuma kalmomin su akan al'amari guda ɗaya, sanya jagorancin su a kan mafi alkhairin su, ka tabbatar da kuma zaman lafiya da kuma ci gaba a cikin rayuwarsu, abin da ya bayyana da abin da ya buya. Allah, Allah, ka tsarkake mu kuma ka ba mu kariya da idanunka wanda ba sa bacci.
اللهم احرسنا بعينك
Allah, ka tsarkake mu kuma ka kiyaye mu da karamcinka. Allah, muna roƙonka lafiyarka daga dukkanin bala'i da kuma gode maka akan lafiyar da ka ba mu. Allah, muna neman tsarinka dukkan abin ki da kuma kowane irin sharri. Allah, muna neman tsarinka daga kuturta da hauka da kuma shan inna da munanan cututtuka. Muna neman tsarinka, ya Allah. Mun yi riko kuma da al'amarin da ya shafe ka, sannan kuma mun nemi kariyarka akan kariyar da kake ba mu bayan ka, ya Ubangiji. Allah, ka ba mu wannan kariya da muka kasance da gare ta, ka tsare mu daga dukkanin wani bala'i. Lalle hakika kai mai iko ne akan komai. Ka gafarta mana zunubanmu, ka yi mana kuma sutura akan aibobinmu, ka ba da lafiya ga marasa lafiyar mu, kuma ka yi rahama ga mamatan mu. Allah, ka gafarta mana. Idan ba gafarta mana ba, za mu kasance daga cikin baya sararru. Allah, ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Anan fadilatul Sheikh Dr. Salih Abdullah Humayd ya tsaya da wannan huɗuba mai albarka wadda ya mana akan abin da ya shafi wannan nasara da aka samu da kuma farin cikin al'umma musulmai akan sake dawo da wannan masallatai masu albarka da aka buɗe ma musulmi suka kasance masu farin ciki, da kuma nuna godiya ga Allah subhanahu wataala akan abin da shafi wannan ibada mai albarka da muke gani. Farin cikin musulmai baya boyuwa akan wannan ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wannan alkhairi da wannan albarka da muka samu. Ubangiji Allah ta'ala tsare mu daga wannan annoba. Waɗanda kuma za su yi aikin hajji a wannan shekara, Ubangiji Allah ta'ala ƙara amintar da su, da mu da muke gida kuma duk Allah ta'ala ƙara amintar da mu. Allah Ubangiji, muna roƙonka alkhairin da yake wajenka ka ba mu, kar ka hana muna alkhairin da yake wajenka saboda sharrin da yake muke ɗauke da shi. Ya Ubangiji Allah, ka suturta mu, ka muna gafara. Ya Allah, kai muna afuwa akan dukkanin kurakurai da muka yi. Amarin fadilata Sheikh Dr. Salih Abdullah Humaid ya gabatar da wannan hudubobi guda biyu na wannan sallah ta Juma'a. Ni da na fasara gabatar, Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusu, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.